Girbau, ina da shawarwari da zan baka.
Eh. To.
Kaga yanzu zamani ya canja.
Gaskiya ne.
Kaga kai babba ne, ni yaro ne.
Eh.
Kuma kaga duniya ta san ka. Kuma yayinka take.
Wannan gaskiya ne.
Duk inda aka bi za a ce Shagirgirbau.
Wannan gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Kaga ana TikTok.
Wallahi haka ne.
Ka dinga TikTok.
To oga.
Ka dinga TikTok. Kai ma rawan nan da ake ta ɗan mazari ka fara.
To. Wannan gaskiya ne.
Sannan ɗan man da ake ɗan bleaching ɗin nan da maza da mata suke yi. Fuskar nan taka kamar shuni, ya kamata ka fara shafawa.
Me kace?
Man bleaching.
Bleaching kuma?
Eh. Ai girman ka ne.
Girma na?
Eh.
Kai, bari in gaya maka.
Eh.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma da kuke bleaching din.
A
Billahi allazi la ilaha illa huwa. In ne muku albihir.
A.
Na rantse da Allah, wannan fuskar taka kamar an wanke karas. Wannan nunar ranar da kake gani, billahi allazi la ilaha illa heran da aka ce maka yau ka samu shekara 3 baka yi bleaching din ba. Na rantse da Allah, alhanzir ma ya fi ka haske.
Ai kowa ya san ba bleaching nake ba. Duk wanda ya ganni, ni ai shawara na baka, rigar jikinka ne tai kama da fuskarka.
To ai albirinka.
Goro.
Ai in kana da kuɗi a Najeriya, ai ka gama fari.
Eh.
Ai farinka kuɗinka.
To wai misali yadda kake ɗin
Yanzu kai da kake da wannan hasken, 'yan mata suka gani ribibi na suke, sun san da uwar dalata da data.
To yanzu misali.
To wayan tambaye ka.
Ina jin ka.
Waya an ba data me amfanin ta?
In ta jin kiɗa.
Uwa kurciya an ba gayi.
In ta kallanta ita ma.
Ai kai
Yanzu Shagirgirbau. Allah kai ma ka fito siyasa.
A'a, ai ni ina fito takarar nan. Idan na ci, bijahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
In Allah da kuma za ku ci.
To.
In wahala na ci kuma ita za ku ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad DZ, wanda aka fi sani da Garba a cikin shirin Daɗin Kowa, wato Arewa 24, tare da ni ga gaya musu da bakinki.
Assalamu alaikum masoyana, sunana Minal Abubakar ‘'yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Wato Zalihan Baba Kamai. Yauwa ne muku coge wanda kuka sani Faruku na cikin shirin A Duniya, mutumin Abala da Kanabaro, yauwa wanda ya gane mai rabani da 'yan maza don ban da abin da zan ba su. To, albishirinku masoya, ga wani shahararren fim ɗinmu mai suna Ruhin Rai. Yau Alhamis za mu saka muku kashi na 9 a tashar Gidan Hada-Hada TV. Don haka masoya, wannan fim Ruhin Rai ya yi kyau sosai sosai, ya ba da ma'ana. Don haka masoya na, a ci gaba da tuntuɓar fim ɗin nan saboda akwai saƙonni da yawa. Gashi yanzu mun saka muku shi har episode na 8, yau kuma a Alhamis za mu saki kashi na 9. Yanzu wani albashi za ki wa masoyanki tunda fim ɗin nan da ƙawarki a ciki, aminiyarki, yawwa.
Ina kira ga masoya na duk duniya baki ɗaya. Wannan fim ɗin dole ne in fito in jajirce ganin cewa na taya an tallata shi.
Gaskiya ne.
Saboda ƙawata, aminiyata, kuma jinina mu'amala, wato Raliya.
Fim ɗinku ne. Gaskiya ne.
'Yar gidan Malam Barau ta cikin shirin Daɗin Kowa.
Budurwar Rasaki, yawwa.
To, fim ɗin dai Ruhin Rai.
Ruhin Rai. Yayi kyau, ya bada ma'ana. Don haka ina masoya masu son a koyi soyayya, masu wacce take son ta koyi shagwaɓa, wacce take so ta koyi abubuwa, to ta kalli wannan tasha mai suna Gidan Hada-Hada domin ta kalli abubuwa, ta ɗau kwasa-kwasai.
Akwai soyayya kamar yadda ya faɗa, akwai shagwaɓa, akwai abubuwa kala-kala. Wacce ba ta da
Shi ma saurayi in budurwa in yana so ya budurwarsa shagwaɓa. Haba baby, dan Allah baby. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin kallon fina-finanmu na Hausa, waƙoƙin Hausa da sauran abubuwa. Mun gode, ana tare.